Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na lafiya. Idan duk wanda ke bibiyan international politics, wato siyasan yankin duniya, kamar yadda muka sani shi Donald Trump ya ci zaɓen shugaban ƙasa na Amurka. To, ko ni idan da ni ina da daman zaɓe, shi ni zan zaɓa. Ina da dalilai na kamar haka. Domin US a gaskiya sun yi abin yabawa, amma despite duka candidates ɗin, dukkansu gaba ɗaya sai a hankali. Babu wanda za a ba ma lamban yabo wai da zuciya guda. Eh, kowa dai na ɗar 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 ɗar. Amma sai aka diba maslaha, aka duba waye ne gwamma gwamma, waye ne zai yi dama dama, zai ɗan yi sauƙi sauƙi, domin kowa an gwada shi. Shi Trump an gwada shi, ita ma Kamala Harris an gwada su. Eh, sai aka duba waye ne zai yi gwamma gwamma, sai aka zaɓa Trump based on policies nashi da kuma abubuwan da suka yi a baya. Wato ina son mu ma 'yan Najeriya mu ɗau darussa akan haka, mu ɗauka darussa, we should learn lesson. Idan ka tsaya ka duba, musamman mu a Najeriya muna zaɓe ne, na farko muna duba kuɗi. Na farko kenan, me wane kaza zai bamu. Kuma na biyu, ba mu tambayan policies, ba mu research akan shi wannan, ba mu research. Ba mu research akan menene manifestos nashi, menene ƙudurinsa, ba mu tambaya. Kawai da zaran ɗan siyasa ya zo an saurare shi, shi kenan ya tafi ya wuce. Wani ma ɗan siyasan ma bai kawo muku ziyara. In ya zo campaign nashi ba za ku ba shi dama ya faɗa muradin shi ba. We are just so blind followers. Kar mu manta fa duk wannan mess ɗin nan da muke ciki a wannan ƙasan ga namu a yanzu haka, billahillazi Nigerians muna da hannu a ciki. Domin menene? Ba mu tambayan su menene ƙudurinsu, menene muradinsu. Wani ɗan siyasa zai zo, wani ɗan siyasa zai zo ya yi takara, zai zo ya yi takara ba karan kanshi ma bai ma san menene particular position ɗin da yake nema, menene aikin da yake, me jurisdiction nashi, menene iyakokin shi, da wani abubuwa zai iya yi ba. Kamar misali, ƙaramin misali, a ce wani ya zo neman takaran chairman, ya kamata a tambaye shi, wane kaza, menene aikin chairmanship? Wannan is a responsibility of each and every citizen of Federal Republic of Nigeria ya sani. A madadinka na ɗan ƙasa ya kamata ka san wayannan abubuwan. Amma mu kan kawai da zaran ya zo, sai ka ji wani tsinanne ya ce, "Ranka ya daɗe, menene za ka ba mu?" Mahaukacin banza ɗan bura uba. Wallahi dole, dole in yi zagi. Abin yana ci mana rai. Ya kamata mu canza mindset namu. Canza mindset namu. Back to the context, gaskiya a farkon fari abin da ya sa ni nake so Trump ya ci, domin ita Kamala Harris an tambaye ta, me za ki ci gaba da me policies naki, ita za ta ci gaba da abin da ubangidanta Joe Biden za ta ɗaura inda ya tsaya. Kuma idan ta ɗaura inda ya tsaya, kar mu manta 'yan uwanmu da ke Palestine, if you are a humanitarian, ba wani maganan musulmi ko Kirista, a'a, 'yan uwanmu, let's mu duba a fagen humanity. 'Yan uwanmu da ke Palestine da ake bombing nasu, da ake kaza, ake ƙuntata masu, za ta ɗaura inda ta tsaya. Shi kuma Trump muna fata, muna fata, muna fata, muna fata ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya daƙile wannan matsalar. A kawo sulhu, a kawo sulhu domin ana kashe-kashe, ana kashe yara, ƙananun yara, ana kashe tsofaffi, ana wannan duk mai hankali ya kamata ya yi magana a kai. Amma da yake mu 'yan Najeriya, mu gaba ɗaya ma sai ka bi ma ina ne ma alƙiblar mu ta dosa. Ballantana ma we should reason internationally. Eh? We are so backward. We are so backward. We are so backward. Bari in kori wannan kazan. Ya yi nisa da ni.
So, we are so backwards. We are so backwards, honestly. We are so backwards. So ina fata dai mun ɗan ji wannan tsokaci, zan ɗan editing nashi kuma in tura. Right Cowboy Hanafi sai together with you. Peace out.